Akwai lokacin da Nana Hafsa radiyallahu anha ta yi muraji'ar Annabi alaihi salatu wassalam akan kiyama, sai ya ce, sai take cewa kowa fa sai ya shiga ta wuta. Annabi sai yana kau da ita tana cewa kowa fa sai ya shiga ta wuta. A ƙarshe sai ta ce masa ai Ubangiji ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Sai ce mata haka ne. Ya ce amma ina gaya miki waɗansu idan suka bi ta kan siraɗi, wutar da kanta za ta dinga addu'a su wuce da sauri, in ba ka ba za ta mutu murus. Amma su waye wanda suka fice wajen san Annabi alaihi Allah yadda a zuciyarsu akwai ƙaunar in duka bi ta wutar jahannama gaba ɗaya za ta mutu. To don haka ba abu ne na wasa ba. To daga cikin ladubba wanda za mu lura da su shine na farko, wato neman lada a gurin Ubangiji a lokacin baccin, domin innamal a'malu binniyati, da ayyuka suna tare da niyya, abinda kai niyya shi ta Allah zai baka. Shi musulmi zai yi niyya in ya zo bacci, wannan baccin nasa ya zama akwai manufa ta ya samu lafiya, ya samu nishaɗi, ya samu hutu. In ya samu wayannan, meye burinsa? Ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah. Duk abin da ɗan adam zai yi so yake ya sami abin da zai taimake shi ala da'atillahi subhanahu, sannan wa ada'i fara'idihi, ya sauke farallan da suke kansa. To idan mutum ya na samu wannan, to ya yi sa'a, baccinsa ko awa nawa zai yi, mala'ika zai ci gaba da rubuta masa ladan ibada domin da manufa yake yi. An ce an samu sina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ni la anaman mata a atasibuha inda Allah, ina yin bacci ina neman ladan abin a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ina yi ne don in samu damar da zan tashi in bi Allah. Sannan daga cikin wannan an ce in ka lissafa awa 8 ta bacci, sai ka ga in ka ɗauki awa 24 ka ɗauki awa 8, nawa za ta zama? Na? A'a, a cikin in ka ɗauki awa 24 ka ɗau 8, nawa suka rage? To an ka raba su uku nawa kenan? Ya zama uku, 1 bisa 3 ce ko? To, na? To, baccin 1 bisa 3 yake ɗauka na rayuwarka. Ko ba ka wani awa 8 a cikin awa 24 ya zama sulusi. To kullum za ka ɗauki sulusi, in ka tattara a rayuwarka sulusi yana tafiya. Ran da za ka mutu ko mutum zai mutu zai ga nawa ya tafi. To in ka ɗauke ta da niyyar da Annabi ya ɗora mu a kai alaihi ba kai asararsu ba. Wannan sulusin ibada ce tabbatacciya wadda kawai ladanta yana nan, tunda ba riya bata shiga ba, wani abu bai shiga ba. To ita ce koyarwa Annabi alaihi salam. Sulusin rayuwa shi ke tafiya a bacci in kana yi na ɗabi'a. To sai ka in kai wannan niyyar ka nufi zatin Allah kan da sina Abu Huraira radiyallahu anhu yake faɗa, to ba ka da asara, ka nufi zatin Allah da shi kuma sai a rubuta maka lada. Ɗaya kenan.
To sai in an kiyaye ladaban addu'ar, an kuma kiyaye wato sharɗan addu'a. Na farko, ladaban addu'a da ake so a kula da su, abu na farko ana so mutum ya dinka yin amfani wajen gabatar da addu'arsa a lokuta masu daraja, lokutan da Allah ya fi karɓar addu'a. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana lokuta daban-daban wanda ya kamata ne idan zai addu'a ya dinka wato ainihin kargadansu. In a yini ne na shekaru, babu ranar da Allah ya fi karɓar addu'a irin ranar Arafa. Idan kuma a yini ne na sati, babu ranar da Allah, babu wato ainihin ranar da Allah ya fi karɓar addu'a irin ranar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya a ranar Juma'a akwai wata awa wanda bawa ba zai taɓa dacewa ina roƙon Allah a cikin ta ba sai Allah ya amsa mashi. Mafi yawan malamai sun ce daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana.
A wannan ɗan tsakanin da shi. Haka nan kuma idan a darare ne, kusan akwai darare kamar guda sun kai ko shida ko bakwai, wanda kowace daga cikin waɗannan dararen kana iya yin addu'a Allah ya karɓa. Na farko daren Lailatul Qadri yana nan ina tahowa, saboda ka sai ku shirya. Sannan na biyu, daren farkon watan Rajab, Allah ina amsa addu'a. Sannan na uku, daren nisfu Sha'ban, ana gobe 15 ga watan nan, shi ma Allah ina amsa addu'a. Na huɗu, daren Juma'a, wato dare irin na jiya kenan, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ina amsa addu'a. Sannan na biyar, daren karamar sallah, shi ma Allah ina amsa addu'a. Sannan na shida, daren babbar sallah, shi ma in an yi addu'a Allah ina amsawa. Shi yasa manzon Allah ya ce darare biyar Allah baya mayar da addu'a a cikin su sai ya karɓa. Ya lissafa waɗannan darare guda biyar. To sannan cikin dare na kowane rana, ko yau ɗin nan, idan ka tafi rage wa dare sulusun dare na ƙarshe, wato irin ƙarfe 3 ɗin nan zuwa ƙarfe 4, to ai a nan babu lokacin da Allah yake amsar addu'a kamar irin wannan lokacin. Dan a wannan lokacin Allah cigiya yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rahamar Ubangiji saukowa take saman duniya, Allah ina cigiya, ina ne roƙo a bashi, me kake so ka faɗa a baka, ina kuma mai addu'a ko me ce in ji Allah ba amsa maka. Saboda ka shi yasa in ma taɓa ka aka yi, in kana son ka kai ƙarar mutum nan da nan da safe ga shi da kumburarren kuma to dole. Ƙwarai da gaske. Amin amin, bari za ka yi sai dai matsiyaci ina kwance ina ta tusa, kai kuma kana zuwa masa bala'i. Amin amin. Sai dai kawai a waye gari ka gani shi ina tafiya a tasgaɗe, Allah ya kawo shi ka kai ƙara. In kuma wani abu ne ka kare maka, tashi cikin dare da ana bacci, wallahi ka tashi ka ta kai ƙara kai kai, wallahi malam in kana yi da wuya ka ɗauki lokaci ba ga Allah ya biya maka ba. Saboda ka shi isa ko me za ka yi kula da lokacin da za ka aiki da saƙonka. To sannan a watanni babu watan da Allah ya fi karɓa addu'a irin wato ainihin watan Ramadan ɗin da muke ciki. Shi yasa duk buƙatunka kamata yi a ce kayi listin su ka tara su. Daga farkon Ramadan ka fara ka gani, in ka ga za ka kasa su gida uku. Goman farko ka tura ɓangare ɗaya, goma na biyu ka tura ɓangare na uku, goma ta uku ka tura ɓangare na uku, kuma ka karo na ɗayan da na biyun da waɗansu ka ɗare na kula wato reserve duka zuba su gani. Wallahi walan bayan sallah sai kana kyalli ko sai Allah ya amsa, ba zai tafi Allah bai amsa maka ba. To saboda haka ana son abu na farko ka zaɓi lokutan da Allah ya fi karɓar addu'a.